Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zancena, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina.
Balkisu, wannan sunanta Laila. Laila, wannan sunanta Balkisu. Ita ce wanda nake so ta shigo gidan nan ta zama kishiyarki.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wace ce ta mare ka?
Gata nan tsohuwar munafuka ita ce ta mare ni.
Ke? Me miki? Kuma me kawo ki gidan nan?
Gurinka ta zo, kuma ba bakuwa ba ce.
Balkisu, yau ke ce a gidana?
Jamilu, dama kai ne?
Wato halinki na da da na sani, har yanzu baki sauya ba, amma wallahi kin ji kunya.
Dama kun san juna ne?
Hajiya, ni ko na san wannan bakar kaddara. Hajiya, wai na ka samu wannan ballagazar ne?
A'a. Ba na so cin fuska. Duk abin da za ka yi, ka sassauta mata.
Hajiya, in dai akan wannan ne ba cin fuska ba har cin kai zan mata. Saboda halinta bai da kyau, bata da wani aiki banda kaskantar da mutane a rayuwarta. Ina son ki tambaye ta, me gista ya mata ta mare shi a bakin aiki?
Har sau biyu, wallahi har sau biyu ta mun.
Balkisu, me ya miki?
Raina mun wayo.
Ya za ki samu mutum a bakin aikinsa ke ce ya raina miki wayo? Ai sai ki tsaya ki bi ƙa'idojinsa ko?
To in ma ya raina miki wayon, ai kamata ya ki kawo ƙararsa gurin masu gidan, ba wai ki ɗau mataki ba. Na ga ba shi ya sa kanshi aikin ba, sa shi aka yi.
Eh malama dakata, ki rufe wa mutane tsamun bakin ki, ki bari masu gida su yi magana baki yar karera.
To, da sai ki bari tukunna ki shigo gidan kafin nan ki samu daman mayar mini da martani.
Ai so nake ki fara sani na tun daga yanzu.
A nan, ai ko wasa ba ta da damar da za ta shigo gidan nan.
Ki magana fa. Shigowanta gidan nan ya zama dole, tabbas sai ta shigo gidan nan.
Hajiya, ni na tabbatar cewa mahaifiyata tana so na. Ba za ta taɓa aura min mace azzaluma ba. Balki, kina iya binta domin gunta kika zo ba gona ba. Kuma yana mai tabbatar miki ko mafarkin aure na kika yi, to ki sadaka.
Kai haƙuri mana, ai abin da ya faru ya riga ya wuce.
To wai, ana soyayya dole ne? Tunda ya ce baya son ki, ki haƙura mana ki tafi. Yau na ji budurwar zamani.
Ballagaza, Umma ta gaida Aisha.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Salamu alaikum.
Ƙwarai kuwa, haka ne, haka ne, eh, madalla, madalla.
Malam, ya aiki, ya fama kuma da jama'a?
Aiki da shi kika gan mu, mu muke fama da waɗanda ba kwa ganin su ma mu muke kallon su.
To malam, Allah ya ƙara karama.
Dama da karaman mu kika gan mu.
Tsohon saurayina ne malam, za mu yi aure da shi kuma sai mahaifiyarsa ta ce ba za mu yi ba saboda wani dalili nata.
Bata isa ba, yanzu ke me kike so a yi mata? Kina so a kau da idonta ne a kanku ko kuma a haukatar da ita?
A'a malam, kar a haukatar da ita. A dai kawar da hankalinta a kanmu, sai a duba mini kuma akwai rabo a tsakaninmu ko kuma dai.
Mu muke ba da rabo, sai mun ga dama rabo yake shiga. Me sunan mahaifiyar tasa?
Sunanta Hajiya Dija.
Saurayin naki yana da mata ko?
Ƙwarai kuwa yana da mata.
Hajiya Dija. Dija! Mahaifiyarsa ta kafurce kan cewa ba za ta bari ɗanta ya aure ki ba.
Yanzu malam babu yadda za a yi kenan?
Sai dai hanya ɗaya ne, za a kashe zuciyarta.
In dai iya zuciyar za a kashe, na samu biyar buƙata, to ai da sauƙi.
Ha ha ha! Wannan ƙaramin aikinmu ne, za ki nemo mana hawainiya wanda ta fuda baƙin ƙarfe ta shige, da shi za mu yi, za ki kawo mana baƙin kyanwa, da shi za mu fuda zuciyarta mu haɗa zuciyoyinku.
Gaskiya malam wannan abun ya fi ƙarfina.
Ha ha ha! Mu aiki baya fin ƙarfinmu, idan ya fi ƙarfinki ki je kin shirya.
To malam, zan je na yi shawara, insha Allah zan.
To, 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 to shi kenan, to shi kenan.
Amma malam na ce a duba mini auren nan namu akwai alheri kuwa.
Duk ki bari sai kin dawo, duk ki bari sai kin dawo.
To malam, godiya nake.
Bajdum, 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 bayum. Bajdiyum, babdiyum, babdiyum, bajdum. To, haka ne.
To yanzu me abin yi?
Abin yi ai ɗaya ne. Dole boka mai bakin reza ya miki aiki matuƙar kina son mallakar Jamilu.
Ƙawata, ni fa na fara gudun duniya. Kar fa ki manta, mai bakin reza boka ne ba malami ba.
To sai me? Malamai nawa ne suke maƙaryata? Ba gara ki je wurin boka kai tsaye ba?
Ƙawata, kar ki manta, boka mushirki ne. Allah kuma yana fishi da duk wanda ya je wajen boka. Sannan kuma malamai sun ce duk wanda ya je shi wajen boka sallansa na kwana 40 ba za a karɓe ta ba.
To shi Allah ai mai gafara ne. Bayan kin samu biyan buƙata sai ki tuba.
Gaskiya dai mu sake dabara.
Ashe ba kya son shi.
Shikenan to mu je to sai dai kuma na yi waya da likita abokin Jamilu kar ya zo bai same ni ba.
To me a ciki? Ba sai ki kira wayan shi ki ce za ki neme shi ba?
To bari tashi kawai. Ah, kin ga ɗan halal har ya iso.
Kadda in ce fita za ku yi.
Ya kake?
Lafiya ƙalau, ya garin?
Alhamdulillah.
Wallahi bayan mun gama waya da kai aka aiko mini goggona ba ta da lafiya. Shine za mu je wai mu duba ta.
Subhanallahi, shi ne baki kawo ta asibiti ba?
Eh to ban sani ba ko an kai ta ko ba a kai ta ba.
To yanzu sai mu je mun ku shiga mota abin nan ɗin ku ai ko?
A'a, ka bari kawai in mun dawo zan zo na same ka.
So abin da za a yi, idan kun dawo ɗin kawai ki kira ni a waya. Idan ina free zan zo in same ki.
To shi kenan, na gode.
Yawwa.
Amma likitan ne da gaske?
A'a, me kika gani?
Gani na kin kira shi ya zo ba jiji da kai.
Likita ne in gaya miki, babban likita ne kuma consultant ne.
Allah. Eh mana, ai ke tun farko da shi kika aura ma.
Ke dai rabu da zuciya kawai.
Yanzu dai sai ki ɗauko mayafinki mu tafi.
Ya na ga na shafa addu'a kai kuma baka shafa fatihar ba.
Akan me zan shafa? Ban san me kika faɗa ba.
Ai dai ka san bani da wata addu'ar da ta wuce neman daidaito a tsakanina da kai.
Duk wannan shiriritan ba shi ne ba. Ina son ki faɗa min me Jamila ta miki ki neman kashe ta.
Ai kuwa ba Jamila ita kaɗai ba, duk wacce ta ce za ta aure ka wallahi sai na kashe ta.
In ko kika aikata haka, lalle kin cika butulwa.
Ya ka cire kanka? Ai kuwa in dai ana neman babban butulu to kai ne.
Wai da kike wannan magana, aure sama da ɗaya Allah ne ya halatta mana mu yi shi.
Ai kuwa adalci Allah ne ya halatta shi a cikin mutane, musamman mata da miji. Babu ta yadda za a yi ka lallaɓe ni ka kashe mun mahaifata sannan ka ce za ka auro wata ta haifa maka 'ya'ya. Ba zan taɓa lamunta ba.
Laila, yana da kyau ki rungumi wannan ƙaddara. Kuma imanin mutum baya taɓa cika sai ya yarda da ƙaddara mai kyau ko marar kyau.
In kuwa imani da ƙaddara cikon addini ne, sai ka rungumi ƙaddarar rayuwa babu ɗa.
Wallahi Laila, ban zaci a duniya akwai abun da zaki samu ki haramta wa Jamila samunsa ba. In da haka ne halinki, wallahi tir da wannan mummunan halin na yaki.
Ko ma menene ka faɗa? Haka kawai? Ka lallaɓe ni ka lalata mun mahaifata sannan ka ce za ka auro wata ta zo ta haifa maka ɗa? Ni in tashi a tutar babu kenan? Ai ba zai taɓa ma yiwuwa ba.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu maƙala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina.
Mijina ko yaushe tana ta tsangwama na. Uwar mijina har na ji kamar an kashe kaina. Uwar mijina tunanin da na yi idan na mutu wata ce za ta zo ta aure shi da in zama da kishiya.
Wannan sunanta Bilkisu. Ita ce wanda nake so ta shigo gidan nan ta zama kishi.
Assalamu alaikum.
Me sunan mahaifiyar tasa?
Sunanta Hajiya Dija.
Saurayin naki yana da mata ko?
Ƙwarai kuwa yana da mata. Kar fa ki manta, mai bakin reza boka ne ba malami ba.
To sai me? Malamai nawa ne suke maƙaryata? Ba gara ki je wurin boka kai tsaye ba?
In kuwa imani da ƙaddara cikon addini ne, sai ka rungumi ƙaddarar rayuwa babu ɗa.
Wallahi Laila, ban zaci a duniya akwai abun da zaki samu ki haramta wa Jamila samunsa ba. In da haka ne halinki, wallahi tir da wannan mummunan halin na yau.
Ko ma menene ka faɗa? Haka kawai? Ka lallaɓe ni ka lalata mun mahaifata sannan ka ce za ka auro wata ta zo ta haifa maka ɗa? Ni in tashi a tutar babu kenan? Ai ba zai taɓa ma yiwuwa ba.
Wannan sunanta Bilkisu. Ita ce wanda nake so ta shigo gidan nan ta zama kishi.
Assalamu alaikum.
Me sunan mahaifiyar tasa?
Sunanta Hajiya Dija.
Saurayin naki yana da mata ko?
Ƙwarai kuwa yana da mata. Kar fa ki manta, mai bakin reza boka ne ba malami ba.
To sai me? Malamai nawa ne suke maƙaryata? Ba gara ki je wurin boka kai tsaye ba?
In kuwa imani da ƙaddara cikon addini ne, sai ka rungumi ƙaddarar rayuwa babu ɗa.
Wallahi Laila, ban zaci a duniya akwai abun da zaki samu ki haramta wa Jamila samunsa ba. In da haka ne halinki, wallahi tir da wannan mummunan halin na yau.
Ko ma menene ka faɗa? Haka kawai? Ka lallaɓe ni ka lalata mun mahaifata sannan ka ce za ka auro wata ta zo ta haifa maka ɗa? Ni in tashi a tutar babu kenan? Ai ba zai taɓa ma yiwuwa ba.
Wannan sunanta Bilkisu. Ita ce wanda nake so ta shigo gidan nan ta zama kishi.
Assalamu alaikum.
Me sunan mahaifiyar tasa?
Sunanta Hajiya Dija.
Saurayin naki yana da mata ko?
Ƙwarai kuwa yana da mata. Kar fa ki manta, mai bakin reza boka ne ba malami ba.
To sai me? Malamai nawa ne suke maƙaryata? Ba gara ki je wurin boka kai tsaye ba?
In kuwa imani da ƙaddara cikon addini ne, sai ka rungumi ƙaddarar rayuwa babu ɗa.
Wallahi Laila, ban zaci a duniya akwai abun da zaki samu ki haramta wa Jamila samunsa ba. In da haka ne halinki, wallahi tir da wannan mummunan halin na yau.
Ko ma menene ka faɗa? Haka kawai? Ka lallaɓe ni ka lalata mun mahaifata sannan ka ce za ka auro wata ta zo ta haifa maka ɗa? Ni in tashi a tutar babu kenan? Ai ba zai taɓa ma yiwuwa ba.
Wannan sunanta Bilkisu. Ita ce wanda nake so ta shigo gidan nan ta zama kishi.
Assalamu alaikum.
Me sunan mahaifiyar tasa?
Sunanta Hajiya Dija.
Saurayin naki yana da mata ko?
Ƙwarai kuwa yana da mata. Kar fa ki manta, mai bakin reza boka ne ba malami ba.
To sai me?
Malamai nawa ne suke maƙaryata? Ba gara ki je wurin boka kai tsaye ba?
In kuwa imani da ƙaddara cikon addini ne, sai ka rungumi ƙaddarar rayuwa babu ɗa.
Wallahi Laila, ban zaci a duniya akwai abun da zaki samu ki haramta wa Jamila samunsa ba. In da haka ne halinki, wallahi tir da wannan mummunan halin na yau.
Ko ma menene ka faɗa? Haka kawai? Ka lallaɓe ni ka lalata mun mahaifata sannan ka ce za ka auro wata ta zo ta haifa maka ɗa? Ni in tashi a tutar babu kenan? Ai ba zai taɓa ma yiwuwa ba.